Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka ta UG Channel TV don kawo muku labaran duniya kai tsaye daga sashen yaɗa labarai na tashar. Yanzu za mu fara da kawo muku muhimman kanun su. Mutane biyar ne suka mutu, wasu da dama suka jikkata a hare-haren ƙasar Isra'ila da ta kai kan birnin Homs na ƙasar Siriya. Yara 12 ne suke mutuwa kullum a sansanin 'yan gudun hijira na Sudan. Murar tsuntsaye ta ɓarke a birnin Yamai da ke ƙasar Nijar. Babban kotun jiha da ke Kano ta sanya ranar 12 ga watan Fabrairu domin sauraron ƙarar da Sheikh Abdul Jabbar ya shigar na ƙalubalantar hukuncin kisa da aka yanke masa. Kanun labaran kuka saurara, yanzu za mu ɗora da cikakkun labaran. INEC ta dakatar da zaɓen cike gibi a wasu rumfunan Kano da Enugu da Akwa Ibom. Hukumar zaɓen Najeriya ta sanar da dakatar da zaɓukan cike gurbi da aka gudanar a jihohin Kano da Enugu da Akwa Ibom. Cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce ta ɗauki matakin ne sakamakon matsaloli da aka samu na satar kayan zaɓe da yin garkuwa da wasu jami'an zaɓe a jihohin. Sanarwar ta ce wuraren da lamarin ya shafa sun haɗa da rumfuna biyu na zaɓar. Sun haɗa da rumfuna biyu a mazaɓar tarayya ta Ikono, jihar Akwa Ibom, inda INEC ɗin ta ce an sami wasu ɓata gari suka lalata kayan zaɓen. A jihar Enugu kuwa da ke kudu maso gabashin ƙasar, hukumar zaɓen ta ce an fitar da takardun sakamakon tun kafin fara zaɓe a rumfuna takwas. A ƙananan hukumomin Kunci da Tsanyawa, INEC ɗin ta ce an samu hatsaniya a rumfunan zaɓe 10 inda 'yan daba suka lalata kayan zaɓe tare da hana gudanar da zaɓen. Hukumar zaɓen ta ce ta yi aiki da sashin dokar zaɓe na 24 wajen dakatar da zaɓen. Hukumar ta kuma yi kira ga jami'an tsaro da su gudanar da bincike kan lamuran, inda hukumar ta ce tana gudanar da cikakken bincike daga nata ɓangare don gano ko jami'anta sun saɓa doka a ayyukansu. Babbar kotun jiha da ke nan Kano ta sanya ranar 12 ga watan Fabrairu domin sauraron ƙarar da Sheikh Abdul Jabbar ya shigar yana ƙalubalantar hukuncin kisa da aka yanke masa. Wani ɗalibin malamin, Musa Santuraki Fali daga jihar Bauchi ne ya shigar da ƙarar a madadin malamin. Sai dai bayan zaman da aka yi a ranar Litinin, lauyan gwamnatin ya nemi da a bashi lokaci domin nazartar ƙarar, yayin da shi ma lauyan wanda ya shigar da ƙarar ya nemi a ƙara masa lokacin. Hakan ce ta sanya mai shari'ar, bayan ya nazarci dukkanin ɓangarorin guda biyu, ya sanya ranar 12 ga watan Fabrairu domin sauraron batun. 'Yan sanda sun kama masu garkuwa da mutane a Abuja. Rundunar 'yan sandan Najeriya a Abuja, babban birnin ƙasar, ta ce ta kama wasu mutane da ake zargin masu garkuwa da mutane ne domin neman kuɗin fansa a wani yanki na birnin. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar ta hannun mai taimaka mata kan hulɗa da jama'a, rundunar ta ce ta samu nasarar hakan ne a wani sumame da ta kai a wani otal da ke ƙauyen Bassa bayan samun wasu bayanan sirri.
Matsalar garkuwa da mutane da kashe-kashe na ƙara ƙamari, lamarin da ke janyo suka daga ɓangarori da dama. Cikin sanarwar, rundunar ta bayyana sunan wasu matasa maza guda huɗu da mata biyu waɗanda suka yi ƙaurin suna wurin satar al'umma. Sanarwar ta ƙara da cewa kayan da aka samu a hannun waɗanda aka kama sun haɗa da bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da wayoyin hannu guda 10 da kuɗi naira 345,000. Kimanin yara 12 na mutuwa a kullum a sansanin 'yan gudun hijira na Sudan. Ƙungiyar ba da agajin lafiya ta MSF ta yi gargaɗi game da wani mummunan yanayi da jin ƙai a sansanin 'yan gudun hijira da ke jihar Darfur ta Arewa da ke Sudan. MSF ta ce ta ƙure duk wasu matakan gaggawa na rashin abinci mai gina jiki tare da yin kira a ƙara kai agajin gaggawa na ƙasa da ƙasa. An ce aƙalla yaro ɗaya ne ke mutuwa duk bayan sa'o'i 2 a sansanin Zamzam da ke kusa da birnin Fasher. Yaƙin da ake gwabzawa tsakanin sojojin Sudan da kuma rundunar RSF ya raba kimanin mutane miliyan 8 da muhallinsu tun daga watan Afrilun bara. Kimanin mutane miliyan 5 a faɗin ƙasar Sudan yanzu haka suna fuskantar matsalar yunwa, kamar yadda Hukumar Samar da Abinci ta Duniya ta yi ƙiyasin hakan. Murar tsuntsaye ta ɓarke a birnin Yamai da ke ƙasar Nijar. An bayyana cewa murar tsuntsaye ta ɓarke a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, bayan da aka gano tsuntsaye da dama na ɗauke da cutar. Ƙwayar cutar na iya haifar da cuta mai hatsari ga rayukan tsuntsaye kamar kajin gida da kuma tsuntsayen daji. Mutanen da suke yawan hulɗa da tsuntsaye da ke ɗauke da ƙwayar cutar za su iya kamuwa da cutar. Alamomin kamuwa da cutar sun haɗa da ciwon kai, ciwon jiki da tari da numfashi sama-sama. Mutane biyar ne suka mutu, wasu da dama kuma suka jikkata a hare-haren ƙasar Isra'ila da ta kai kan birnin Homs na ƙasar Siriya. Aƙalla mutane biyar ne suka mutu kana wasu da dama suka jikkata a lokacin da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai wasu hare-hare ta sama a lardin Homs da ke yammacin ƙasar Siriya. Ƙungiyar da ake kira da suna sa ido kan kare haƙƙin ɗan adam a Siriya ta naƙalto majiyoyin cikin gida cewa ciki har da fararen hula uku, mace, yaro da namiji, wasu bakwai da suka jikkata a harin da Isra'ila ta kai. Dubun wani matashi ta cika mai aikata laifi a kan satar shanu. Isa Lawal mai shekara 33 mutum ne da ke da alaƙa da tashe-tashen hankula da ke zaune a ƙauyen Ƙaya da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna. An kama shi ne a garin Ƙaraye da shanu 55 da tumaki shida. Ya taso ne daga dajin Birnin Gwari kuma yana yunƙurin kafa wurin aikata laifuka a dajin da ke tsakanin Gwarzo da Ƙaraye a jihar Kano. Harkar Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky ta gudanar da taron Yawmu Shuhada karo na 33 a birnin tarayyar Abuja. An gudanar da taron a ranar Lahadin da ta gabata, inda Sheikh Ibrahim Zakzaky ya ba da saƙo zuwa ga iyalan waɗanda aka shahadantar da su, inda ya ce duk waɗanda aka kashe makusantansu suka ji zafin haka, a daure a daure, Allah ya ba da lada.
Inda ya ƙara da cewa za mu yi ta tunawa da waɗannan shuhada ɗin da ambato da yabo da addu'o'i, kuma muna nan muna jin ɗacin rabuwa da su. Shehin malamin a ƙarshe ya yi addu'a Allah ya karɓi shahadarsu. Kaɗan daga jawabin shugaban harkar Musulunci a Najeriya, Sheikh Ibrahim Zakzaky. Kai tsaye dai ga wani saƙo da aka zo mana da shi daga wajen taron Yawmu Shuhada tare da 'yar uwa abokiyar aiki Zainab Yaƙub.
Saƙon sauke haƙƙin shuhada. Hanyar da za a bi domin sauke haƙƙin shuhada a ko'ina kuma a koda yaushe. Ya haɗa da bankuna guda biyu wanda za a iya sauke haƙƙin shuhada a cikinsu, kuma a duk inda kake a faɗin duniya. Akwai bankuna wanda za a sauke wannan haƙƙi: UBA Bank Account 1004801776, Shuhada Foundation. Sannan kuma akwai Zenith Bank, ga lambar account 1011864432, Shuhada Foundation. Wannan saƙo ne daga Mu'assasatu Shuhada domin sauke haƙƙin shuhada cikin sauƙi.
Za mu je mu buɗe rumbun kayan abinci waɗanda aka ɓoye za a sayarwa da talakawa nan gaba, inji Muhuyi Magaji Rimin Gado. Shugaban ƙungiyar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar Kano, Barista Muhuyi ya ce zai fara kai ziyara rumbunan ajiyar kayan abinci a Kano don fito da abincin da aka ɓoye da nufin nan gaba za a siyarwa da jama'a. Ya ci gaba da cewa haramun ne kuma karya dokar ƙasa ne ɓoye abinci lokacin da ake tsananin wahalar abinci a ƙasa. An rawaito cewa za a fara kai sumamen guraren da ake zargi ana ɓoye abincin kafin watan Ramadana. Muhuyi Magaji ya ce wajen da za su fara dira shi ne kasuwar Dawanau, inda ya ce duk wanda aka kama da ya ɓoye abinci za a fito da shi a kai shi kasuwa, wanda haka zai taimaka wajen sauko da kayan abinci. Rimin Gado ya ce dokar ƙasa ta ba shi dama na ko dai ya fitar da kayan abincin da aka ɓoye a saida su ko a kulle rumbun ajiyar. A wata sanarwa kuma da ta fita, Sheikh Abdul-Jabbar Nasiru Kabara ya nisanta kansa da sabuwar ɗaukaka ƙarar da wasu masu iƙirarin cewa su ɗalibansa ne suka yi, kamar yadda muka gani a takarda mai ɗauke da sunansa. Ga dai abin a rubuce. Yanzu za mu leƙa ofishin Sheikh Ibrahim Zakzaky tare da ɗan uwa abokin aiki Mustapha Bichi.
A ranar 5 ga watan 2 shekara ta 2024, Sheikh Ibrahim Zakzaky ya yi jawabi akan yadda shahadar Imam Musa Kazim ta kasance. A ranar 8 ga watan 2 shekara ta 2024, a yayin zagayowar ranar Idil Mab'as, Sheikh Adnan Hussein daga Jami'ar Ahlul Bait ya ziyarci jagora Sheikh Ibrahim Zakzaky a birnin Mustapha Ibrahim Bichi tare da ofis ɗin Sheikh Ibrahim.
Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ƙarƙare ga muhimman kanunsu. Mutane biyar ne suka mutu, wasu da dama suka jikkata a hare-haren ƙasar Isra'ila da ta kai kan birnin Homs na. Kun ji cewa yara 12 suke mutuwa kullum a sansanin 'yan gudun hijira na Sudan.
Kun ji cewa murar tsuntsaye ta ɓarke a birnin Yamai da ke ƙasar Nijar. Sannan kun ji cewa babban kotun jiha da ke Kano ta sanya ranar 12 ga watan Fabrairu domin sauraron ƙarar da Sheikh Abdul Jabbar ya shigar yana ƙalubalantar hukuncin kisa da aka yanke masa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin editan da ya tace labaran, Malam Ali Kwamanda, sai wanda ya sada ni da ku, Darakto Badar Rabi'u, ni da na karanto, Batula Muhammad, nake cewa wassalam.